Na farko dai sunana Abdulmutalib Dogon Gida. Shi wannan aiki na ruwa, kamar yadda muka sani, Soli ne ya ba mai tsohon sakataren gwamnati wannan aiki na ruwa. Akwai tankin ruwa, akwai dam a Ɗan Musa, akwai tankin ruwa a 'Yan Tumaki. To amma cikin hukuncin Allah, ɗaya daga cikinsu ba wanda aka gama. Shi aikin ruwan 'Yan Tumaki na tankin ruwan ba a gama ba. Shi ma wannan an kawo ɗan kwangilar ya fara, ƙarshe ya kwashe kayan shi ya tafi. An kai koke wurin wanda aka ba aikin, ba abin da ya yi. An kai koke, shine mai girma tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina, Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. An kai koke, an kai koke, hannun shi babu wani abin da ya yi. Kuma har yanzu dai bamu ga ɗan kwangila ba, babu kuma wani abin da za mu iya faɗi face cewa ba a yi ba, tunda ya kwashe kayan shi ya bar wurin. Saboda haka wannan 'yan duwatsu da kuka gani da yanzu ai kun mun biyo da ku kun ga aikin nan kamar an yi shi da baro. Baya da inganci, dama can ba a fara shi ba dan a yi. Abin da mu muka ɗauka a ƙaramar hukumar, ba a fara aikin ba dan a yi. An do a zo a yi zo a zo a yi mutane showing ne, kuɗin su koma inda suka fito, tun da dama mafi yawancin ita ƙaramar hukumar Ɗan Musa tana Katsina. Tana gidan shi tsohon sakataren gwamnati, duk abin da aka yi na ƙaramar hukumar Ɗan Musa a gidan shi yake. Babu wani abin da talaka zai nuna zamanin shi ya ce yayi. An dai gwamnati ce ta kecere ni da ramuwar gayya.
Ina ka samu tabbacin haka?
Eh to ai babu abin da gwamnatin ta yi tsawon shekara 8 in ba wannan kecere ni da ramuwar gayya ba, a kama wane, a yi ma wane kaza, a ci mutuncin wane, a karya wane, shine abin da aka yi a Ɗan Musa. In ma dai kowane wuri an samu ci gaba, mu dai Ɗan Musa ba mu ga ci gaban ba. Tsawon shekara 8 ɗin nan abin da aka yi kenan, kecere ni da ramuwar gayya. Muna roƙo duk hukumar da ke da iko take da hannu a cikin gano inda kuɗinmu na wannan dam suke, a bi a gano domin mutane su daina cin banza haka. Mutum zai yi abu ya dawo yana ihu yana ɓaɓatu cewa ba shi ya yi ba. An zo an tada mutane daga gonakinsu cewa za a yi, ba a yi ba. Gashi ruwan da aka ɗan fara tarewa sun lalata ma inda ake noman. Inda yanzu dai ai gashi ka gani ga inda ruwan ke bi da, amma kuma yanzu ga inda ya dawo ya fasa hanya cikin gonakin wasu. Kuma su wa'annan masu gonakin ma ba su ma ɗanɗana komai ba cikin abubuwan da ake yi. Wanda aka fasa, wanda aka an sama gonar za a yi musu aikin ba a biya su ba. Wanda kuma aka fasa, wanda ruwan ya fasa ma wuri su ma ba a biya ba. Saboda haka an dai abun kawai matsayin wani yanayi na mugunta da hassada. Kan mutumin da ka gani nan mazaunin Ɗan Musa, manomi ne, abin da ya kawo shi noma da kiwo. Wuri ne na manoma, maraya ce. Kuma mutumin Ɗan Musa babu abin da ya sani wanda ya noma, kiwo, kasuwa. Shine abin da yake alfahari da shi. Shi wannan madatsar ruwa wanda muka yi ta fata a yi a lokacin mun ji daɗi za a yi ta. Saboda yadda muka za su mutanenmu za su ƙara kusantar mu, za mu ci gaba da hulɗoɗi na rayuwa. In ka lura da mutumin Ɗan Musa ya iya noman rani, albasa, tumatiri, tugande, tarugu, kabeji, duka nan wurin yin shi ne. Amma babu wanda zai iya taimaka mashi yi. Saboda kamar yadda na gaya ma, ita in gwamnatin ba talakan ba ne ba gabanta, a'a, ita abin da ke gabanta kawai ramuwar gayya. Gwamnati ce take cire ni, an yi ta wuce. Sai dai yanzu muna kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Umar Dikko Radda, ya taimaka ma al'umma ƙaramar hukumar Ɗan Musa ko kuma ya ƙara taimaka mata kan tsare-tsaren shi na ci gaba. Mu ga cewa an gano inda kuɗinmu suka maƙale na wannan dam ɗin domin a bi mu haƙƙinmu, a gano mu kayanmu a inda suke, domin a dawo da ɗan kwangilar da aka ba kwangilar ya fara ya zo ya gama ta.
A matsayin mu na Ɗan Musa muna kira ga mai girma gwamna, kamar yadda muka san shi adali ne kuma kan adalci yake. To a bi mu kadin wannan contract da aka ba ma ɗan kwangila da masu alhaki hidimai, ina haƙƙin al'umma ƙaramar kuma ya maƙale. Mai girma gwamna da shugabanni.
Su wane ne?
Ai yanzu ba mu, ai yanzu ni dai a matsayin gaskiya ban iya ce maka ga wa'anda aka ba ma hidimai, amma dai mun san cewa gwamnati ita bi in ta bi duk wanda aka ba abin za ta san inda yake, za ta san waye shi, kuma abin da aka ba da abin a aikin za a san inda yake. Don haka mu roƙo mu ga mai girma gwamna da hukumar da ke bin kadin al'umma, a bi mu kadin wannan aiki wanda aka so a yi mu, wanda yanzu haka an yi waste ɗin kuɗaɗe da yawa, ga gonakin mutane su lalace. Ko iya wannan ma a taimake mu a gyara wurin ma, sauran gonakin da ya rage wurin a ci gaba da noma kamar da. To wannan shine kiran da muke ga mai girma gwamna da sauran al'umma da ke alhaki kan abin, a taimaki al'umma ƙaramar hukumar Ɗan Musa, wanda yanzu Ɗan Musa zama lahiya samu. Wanda ni yanzu ya ga nan gun aƙalla ba ƙasar ba na kai shekara 7 ban zo inda nake ba. Amma yau ga mu da kuma zanna ga sauran al'umma.
Kaga ba abin da muke buƙata yanzu sai hanyoyin da ƙaramar hukumar Ɗan Musa za ta ci gaba, wanda kowa sun cewa noma, kiwo yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo arziki a al'umma.
Lalle sunana Musa Tanimu, mazaunin ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Ainihin wannan farfajiya da aka zo aka ɗiba wadda za a yi mana dam, ya kasance lalle an zo an zayyana da dama ba a ba da kuɗin guraren gonakinmu ba. Gaba ɗaya an zo an yi ci gaba da aiki, an yi da dama wa'ansu ba a ba su ba, wa'ansu an karɓa 'yan ƙalilan daga ciki. Da dama za a samu kamar sama da mutum 10 zai kai 15. Akwai Alhaji Lawandi, akwai Sarkin Fawa, akwai Rabe Ɗan Bawanje, akwai Bala Ɗan Makwarwa, akwai Gamba Sarki, akwai ni Musa Karin Guga Tanimu, akwai ainihin